Samun sauƙi kwanan nan a fito daga zanga-zanga.
Kira mutane a fahimce mu.
Ƙasar ta
Ana zargin cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta riƙe man fetur a matsayin makamin da za ta yaƙi farin ciki da walwala da zaman lafiya da haɗin kan 'yan Najeriya. A bisa yunƙurinsa na cimma tsohuwar manufarsa ta raba Najeriya, shine wanda ya ce ban yarda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. 'Yan Najeriya sun fara hangen abubuwa kala-kala na son kai tun daga lokacin da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta fara ɗauke manyan ma'aikatu daga birnin tarayya Abuja tana mai da shi Lagos, wanda hakan yake ishara da Tinubu yana da shirin raba Najeriya wata rana. Tsadar rayuwa da aka faɗa yanzu sakamakon cire tallafin man fetur da yayi, da yadda ake ta tashin man fetur, dala take ta hawa, maimakon ka ga abubuwa sun yi sauƙi sai dai su gaba. Duk lokacin da aka ƙirƙiro wata matsala, idan aka ga 'yan Najeriya sun saba da ita sai a ƙirƙiri sabuwa. Haka za a yi ta tafiya, haka ake ta tafiya. Kamar ka ce ana so a kai 'yan Najeriya bango ne, so ake su ɗauki makami, so ake yaƙi ya ɓarke a kashe dubunnan mutane ko ɗaruruwan mutane, kai ko ma a ce miliyoyin mutane. Domin kuwa ƙasar da take da mutane sama da miliyan 200, idan yaƙi ya ɓarke a cikinta, Allah kaɗai ya san mutum miliyan nawa za a kashe. Shi kuwa matsi babu abin da baya haifarwa a cikin ƙasa. Hakan ce ta sa ake zargin Tinubu yana yin waɗannan abubuwa ne domin hargitsa Najeriya, domin a ƙarshe a raba ƙasar gida biyu. To me zai hana idan wannan ƙudurin ne yasa yake wannan, kawai a fito a ce za a raba Najeriya, a zauna a teburin shawara domin a raba ƙasar gida biyu, a cewar Sheikh Adam Muhammad Doko. Duka duka ba a fi wata ɗaya da yin zanga-zanga ba akan cire tallafin man fetur da hauhawar kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa. Amma Bola Ahmed Tinubu sai gashi ya ƙara tashin man fetur. A taƙaice dai waccan zanga-zanga da aka yi kwata-kwata ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. Asali ma kamar zuga shi aka yi, a cewar Malam Usman Albayan da Sheikh Muhammad Adam Albani Gombe. Duka waɗannan malamai sun yi tsokaci cikin fushi game da halin da ake ciki game da cire tallafin man fetur. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya tsokaci game da wannan mummunan yanayi da aka tsinci kai da yanda rayuwa ta koma Abuja. Duka dai waɗannan malamai ku saurare su, sun yi maganganu cikin fushi, maganganu masu karsashi, masu motsa karsashi za a ce kenan, masu taɓa zuciya. Wataƙila irin waɗannan saƙonnin inda suna zuwa wajen Bola Ahmed Tinubu, idan har yana da zuciya irin ta ɗan adantaka, ta iya ya iya jin tausayi, wataƙila ya gyara halinsa. Na ga wa'e ina nufin wancan malami wanda yake tallata musulun musulun yana cewa Tinubu ya san kai mai jin magana ne, na san kai mai jin magana ne, kai kaza a tausasa a yi kaza. Hujjarsa ba shine talakawa suna cikin wani mawuyancin hali ba, a'a, ana so a yi amfani da yanayin cire ko tsadar man fetur a ɓatawa musulun musulun suna, ma'ana wannan addinin da suke yayatawa na siyasa shine addinin musulun musulun wanda suke kafirta mutane akai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ka jarrabe mu da wasu irin 'yan siyasa da wasu irin malamai waɗanda ba sa jin kanmu, suna son siyasar su. Domin ina haɗa ku da Allah, ta ina za a kira wancan dattijo mai waɗannan maganin da cewa yana tausayin talakawa? Domin da kansa yake cewa Tinubu kai mai jin magana ne na sani, ma'ana a sassauta, mutane za su yi amfani da cire tallafin fetur ko saboda tsadar man fetur su ɓata tafiyar kasuna. Ma'ana ba wai mutane suna cikin yunwa da kishirwa, yunwa tana kashe mutane ba. Wannan shine halin da siyasa ta kai wasu malamai, kuma ranar gobe alkiyama za su tsaya gaban Allah, za su amsa tambaya akan shi kansa ma shiga siyasar da suka yi da wace manufa suka shiga. Na biyu, ita kanta siyasar, ina magana tsarin Allah yake da aka san malamai da kira da a zo a bi tsarin Allah, suka ajiye wannan suke kira da a zo a bi tsarin democracy, kuma shi ma tsarin demokuraɗiyyar suke kafirta wanda ya saba musu akai, kamar kace demokuraɗiyyar ita ce addini a wajen su. Ranar lahira akwai kallo wajen hisabi. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu jero muku waɗannan malamai, wani na bin wani, ba tare da mun ce komai akai ba, domin sakonninsu a fili suke, komai da komai ya bayyana.
Ba alamun samun sauƙi kwanan nan a fito daga zanga-zanga, ƙasar ta ɗau zafi na tsadar rayuwa, amma ko wata ɗaya ba a yi ba an ƙara wa fetur kuɗi. Kaga alamun masu ba masu da hankali, su ba masu da hankali. Matsalar kuma ba ita ta dame su ba. In ma za ku ƙara fitowa ku kashe kanku, wannan matsalar ku ce. Amma in dai da suna da hankali, hankulan nasu suna aiki, ko wata ba a yi da fitowa, wata an yi wata wai da fitowa zanga-zangar nan, a ce kuma yau fetur ya kuma ninkawa daga 600 da wani abu ya koma 900. Kaga ku gyara tsakaninku da Allah. Musiban nan kun gama ba san ƙarshen ta ba. Kar ka zo kai biyu babu. Azzaliban shugabanni su kashe ka, ana ɗaukar kayi shahada, ashe kai ma mugu ne azzalimi. 2-0 kenan. Baka huta duniya ba, ba za ka huta can ba. Gwara a kashe ka, alaƙar ka da Allah tana da kyau. Kar ka kuskura a yanayin da ake ciki ya zama ka lalata alaƙar ka da Allah.
A wannan danjar da ake ciki, kowane talaka ya gyara alaƙar shi da Allah. Abin da ka san kana yi tsakaninka da Allah mara kyau, ka je ka zauna ka tuba, ka yi istighfari. In kai asarar duniyar nan, muna maka albishir, lahira ta fi duniya yawa. Lahira ta fi duniya yawa. Kuma asarar duniya ba asara ba ce, asarar lahira ita ce asara. Ku gyara alaƙar ku da Allah. Mutuwa ta same ka kana sallah, kana azumi mai kyau, kana ibadojinka, kana zumunci, kana da haƙuri, kana da juriya, kana da kyakkyawan mu'amala, kana da yafiya, kana da tausayi, kana son ɗan uwanka, kana tausayawa, kyautata wa iyaye, kana kyautata wa maƙota, kana sadaka, kana sauke abin da Allah ya dora maka. Allah ya karɓi rayuwarka a wannan yanayi, shine samun sassaucin ka kai ɗan Najeriya. Waɗannan mutanen da ke shugabantar mu, ba ma tunanin samun sauƙi daga wurinsu. Ba alamun za su sassauta mana, babu alamu, ba alamun samun sauƙi. Kwanan nan a fito daga zanga-zanga, ƙasar ta ɗau zafi na tsadar rayuwa, amma ko wata ɗaya ba a yi ba an ƙara wa fetur kuɗi. Kaga alamun masu ba masu da hankali, su ba masu da hankali. Matsalar kuma ba ita ta dame su ba. In ma za ku ƙara fitowa ku kashe kanku, wannan matsalar ku ce. Amma in dai da suna da hankali, hankulan nasu suna aiki, ko wata ba a yi da fitowa, wata an yi wata wai da fitowa zanga-zangar nan, a ce kuma yau fetur ya kuma ninkawa daga 600 da wani abu ya koma 900. Kaga ai sai a ce to mahaukata ne kawai suke mulki. Muna cewa 600 ya mana yawa, an matsayi mu, ba ma iya ci sau uku, ba ma iya sayan shinkafa, ba ma iya sayan masara, ba ma iya zuwa asibiti, ba ma iya kaza, ba ma iya kaza. Sai a ce to ba damuwa, bari ya koma 900. Kuma albishirin da suke mana wai daga 900 yukin ai wai ta yi ma ya kuma ƙarawa zuwa 1000 da wani abu. Da samun sassauci ne wurin su, ai ba da ba sa sai da samun sassauci ai ba ta taso ba. Ka bauta wa Allah kawai, in mutuwa ta zo maka ta same ka da imani. Wal ya'ti maniyatahu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mutuwar ka ta same ka kana mai imani da Allah da ranar alkiyama, kana mai cikakken yaƙini tsakaninka da Allah.
Yanzu dai ku duba, in ba wulakanci irin na al'ummar shugabancin ƙasar nan ba, in ba cin mutunci irin na jagororin al'umma a ƙasar nan ba, ko wata guda ba a baro daga al'amarin da ya shafi zanga-zanga akan tsadar rayuwa da yunwa da fatara da tashin gwauron zabe na man fetur ba. Amma kwana 2 da suka wuce sai ga sanarwa daga NNPC cewa an mai da man nan ya koma kusan 1000 babu 'yan nerori. Wannan a gidajen mai na gwamnati kenan, ko kuma ka ce gidajen mai na shugaban ƙasa. Idan ka je ka sauran gidajen mai waɗanda ba na gwamnati ba, wanda in sun je sai sun yi haka, sun yi haka, sun yi haka sannan su samo man. Wallahi a wasu lokuta kar ku dinga ganin laifin waɗanda suke ƙara kuɗin mai a cikin gidajen man su na private. Na rantse da Allah, na yi hira da wani, cin hancin da za ka bayar kafin a yarda a sayar maman sai hankalinka ya tashi. Sai ka wato ƙasa ce ta jagwalgwale mana, ta jagwalgwale. Ina mai in ka san ma'anar jagwalgwalewa, to ka ƙara jagwalgwalewa plus jagwalgwalewa akan yadda ƙasar nan ta dawo. Duk wani abu da za ka yi a ƙasar nan sai ka biya, sai ka yi kaza, sai an bawa na kaza, sai an turawa na kaza, sannan ya iso hannunka. To a lokacin ne fa za ka yi tunanin kai kuma me za ka samu bayan ka cire waɗannan expenses ɗin da ka kashe wajen mallakar wannan abu. Haƙƙi ne a naka a ma'aikata, amma ba za a baka ba sai ka biya. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Ba za a baka ba sai ka biya. Promotion ne, ba za a baka ba sai ka biya. Idan mace ne a ce sai an yi zina da ita, wata ta gwammace gara ta haƙura da promotion ɗin, ta samu promotion ɗin lahira gurin Allah subhanahu wata'ala. Abin ba da ke faruwa a ƙasar kenan. Don haka idan kuna ganin laifinsu ta wani gefe cewa suna cikin masu sama a cikin fitina, wallahi kuma ku ɗaga musu ƙafa, domin akwai abubuwan da wasu ba su sani ba. Yadda suke samo man yana da matuƙar wahala, kai ne baka sani ba. Yanzu akwai gidan man da na sani, Yana daga cikin waɗanda suke da mutunci da ƙoƙari wajen sassautawa al'umma. Na rantse da Allah, ya ce min ya fi wata 8 bai sami gidan, bai samu mai ba, kuma yana daga cikin gidajen man gwamnatin da ake ikirari da su. Ya ce bai samu ba. Na ce, wane wane, me ya faru? Ya ce, malam, mai ne kafin ka same sai ka ba wa na 100,000 kaza, sai ka ba wa na 100,000 kaza, sai ka ba wa na 80,000, sai ka ba wa na 50,000. In ka haɗa ka haɗa, sai ka ga kafin tankar man ta zo maka ka kashe wasu miliyoyin kuɗi. Sannan idan aka zo aka juye ma, sai ka yi lissafin idan ka cire wannan miliyoyin, to kai kuma nawa za ka samu sannan ka sa riba. Ya ce, malam, gara na haƙura, Allah ya kawo min ta wata hanya. Wallahi, wallahi in ta kama zan iya kama sunan shi, domin sananne ne a garin nan, ba wani ɓoye ba ne. So da irin wannan ne jama'a ƙasa za ta zauna lafiya? Ana cikin wannan an yi zanga-zangan nan, nan muka zo mu babu abin da ban faɗa ba, ba shawarar da mu ba wa gwamnati ba, babu jan hankali da ba mu yi ba. Al'umma da suka taso suka yi yunkurin sai sun yi fito na fito da gwamnati, muka ce mu ba mu yadda ba, kuma iya fahimtar mu kenan, babu abin da aka ba mu, iya fahimtar mu kenan, ba mu yadda ba, muka ce ba mu yadda ba. Babu irin zagi, ba cin mutunci, ba nau'in cin zarafi, ba nau'in tozarci da ba a yi mana ba, muka ce muna nan. Aka zo aka yi wannan abun, abu ya zo bai ba da nasara ba. Dama mun hasahi cewa ba zai yi wahala a samu nasara. Amma ta inda za ka gane gwamnatin nan, akwai maganar da wasu malamai suka yi cewa suna zargin kamar so ake sai an kifar da ƙasar, suna zargin kamar ma gwamnatin so take amma yi zanga-zangar. Abin da ya faru tsakanin shekaran jiya wacce zuwa yau, wallahi yana nema ya tabbatar mana da haka jama'a. Ya za a yi a ce ko wata guda ba a gama fitowa daga danne mutane da saka musu su ji tsoron Allah kar su fito na fito da asarar da aka yi, yanzu ku zo ku yi anawasin cewa mai ya koma kusan ₦1,000? Me kuke nufi da wannan al'amarin? Muna so mu gane me kuke nufi ne. Me kuke nufi? Me kuke nufi? Ƙasar kuke so ta kife? Yaƙi kuke so a yi a ƙasar? Ku fito da mana ku gaya wa mutane me kuke buƙata da ƙasar. Amma wannan munafurce munafurcen da kuke yi da waɗannan abubuwa da kuke tusowa al'umma, na rantse da Allah, Allah ba zai bar ku ba. Gara ku fito ƙarara ku faɗi cewa raba ƙasar kuke so ku yi, a'a yaƙi kuke so a tare a ƙasar, a'a so kuke ku kifar da arewa, ko me kuke so ku yi, ku fito ku faɗa a san ina kuka dosa. Amma ni na san ba za su fito su faɗa ba. Ina dai tambayar ne kawai, ba za su fito su faɗa ba. A haka za su ci gaba da tusawa mutane baƙin ciki da takaici har sai rigima ta tashi a ƙasar, bala'i ya tashi a ƙasar, sai su ce ai ba laifinsu ba ne, sai a ce ai ba daga kudu ba ne, ai daga arewa ne, ai hi ya jawo yanzu, don haka dole a raba ƙasar, don haka dole kaza, don haka hi ya sa abin ya jawo yaƙi. Haka na rantse da Allah, in ba irin wannan manufofin ake nufi da wannan ƙasar ba, ban ga dalilin da zai sa a zo a ce an ƙara kuɗin mai a wannan yanayin ba. Ban ga dalili ba.
Shi man fetur ɗin nan, rayuwar mutane da yawa tana kansa. Kusan idan ka kasa rayuwa kashi 100, kashi 50 kan ko 60 ko 70 za su iya tafiya kan maganar man fetur ɗin nan. Domin ko kaya ka siya daga wani guri, mota ce za ta ɗauko. Ko nan da garin Kwadan ɗin nan za ka je ka sayo tumatir don ka sayar, sai kuɗin mai ya shiga. In baka je da mota ba, za ka tafi da mashin, za ka je da acaɓa. So amma mutanen nan ba sa tausaya wa mutane. Mu dai Allahu a'lam, ba mu sani ba ko suna da wata manufa ne da sai sun yamutsa ƙasar nan yasa suke yin wannan abun ɗin. Domin abun ya fara ba da tsoro, kusan ya fara fita a hankali. Ya shiga kawai akwai wata manufa daban da ake da ita. So ake kawai a hargitsa ƙasar, ko so ake a hargitsa arewacin koyaya. In ka kalli abun sai ka rasa. Yanzu a irin halin da mutane suke ciki, mutane sun kasa tafiya, mutane sun kasa cin abinci, mutane su je gona ma ɗan galan ɗaya ko lita ɗaya da za ka iya saya ka zuba wa mashin ka je ka yi noma, ba ka iya saya a wannan yanayin kuma da halin da ake ciki. Wace irin rayuwa gwamnatoci suke son al'umma su? Me suke son al'umma ta zama? So suke ne kawai su yamutsa ƙasar ta da rigima ko da me su fita su bar mutane koya? Abin in ka kalle shi babu hankali a ciki ko kaɗan, kuma babu tausayi a hangen nesa, ba wani abu, haka kawai ake yin abubuwan da ba su kenan. Al'umma ta shiga wani irin hali. Yanzu a daga jiya zuwa yau.
Abubuwa sun tashi. Abubuwa sun tashi akan tsadar da ake da ita ta daɗin. Yanzu abubuwan sun ƙaru. Shinkafan nan kusan wani yana cewa ta ƙara kusan 10,000 daga jiya zuwa yau jama'a. Masarar nan ga yadda take, jiya ake ba da report na harkar abinci daga nan Gombe da kuma wanda aka bayar daga ina jin ko garin Kaduna ne ko ina ne a cikin rediyon Bishop. Za ka ji yadda abubuwa suke, a ce maka kwanon masara ga inda ya kai, kwanon wake ana maganan ya kai dubu kaza, waye ya kai kaza da kaza. Kuma ina za ka samu kuɗin da za ka saya? Wa zai baka aiki a yanzu a wannan hali? Idan gini kake, waye zai yi ginin? In gyaran mota kake, waye ma yake ta motar? Yanzu ka hau kan titin nan kaga kawai garin shara-shara, babu. Idan me kake gyarawa, ina za ka je? In bare ma kake tafiya, mai zuwa godon ma ya kasa ɗaukar, ya kasa sayan mai da zai zuba mota a can. Wani wacce irin gwamnati ce? Waɗanne irin al'umma ne suke wa mutane irin wannan mulkin da azabtar da mutane kawai? Babu abin da za ku yi ku na sama wa al'umma sauƙi sai dai kawai tsanani. Wannan wacce irin al'umma ce? Wacce irin gwamnati ce? Babu tausayi a cikin wannan harka wallahi. Ko na misƙa da zarcin babu tausayi. Ko kuma so suke sai sun kashe mu a tsaye ne? Ban sani ba. Sun ƙi su hana masu satar mutane, sun ƙi su hana su. Sun ƙi su yaƙi masu satar mutane suna kashe mutane. Talakawa ma da suka rage akan hanya su je su yi aikin su, su ba yanzu an zo an saka su a wani abu. Abinci ya gagara samuwa. Kuma ga tsadar bala'in tsiya da aka ɗauko aka sawa mutane. Waɗannan irin mutane. Manzo Allah ya ga talakansa yana tafiya, ransa ya fuskarsa ta canza, hankali ya tashi. Har sai da ya ga talakawan nan an samu wani abu an ba su, sannan fuskar manzo Allah ta fara yin murmushi, ta fara yin haske. Waɗannan mutanen kowa ya musu magana ba sa ji. Duk wanda yake musu magana ba sa ji. Ba sa ji. Saboda haka al'umma ta shiga wani irin hali. Kuma ga al'ummar ita kanta ba ta da tausayin kanta da kanta. Ba ta taimaka ma kanta. Mutane haka suke su karan kansu. Ba sa son su taimaki kansu, ba sa tausayin kansu. Shi ne. Ba ka ba ina yanzu ma abincin da ake da shi a ce mutane za su yi sauƙi. Wanda dai ka sayo da sauƙin kan ba ƙarin kuɗin man fetur ɗin ba, ka sayar da shi a haka ma. Ka ƙi. Ka ce kai ma ɗan uwanka sai ya sha azaba. Wallahi kusan wannan rayuwar kusan kamar ba ta da amfani a bayan ƙasa. Wallahi kawai mutum ya mutu ya koma wajen Allah, kamar ya fi maka sauƙi. To tsananin kullum ƙaruwa yake, babu wani abu wanda yake nuna za ka ji daɗi. Ƙwaƙwalwarka tana ta tafasa kawai baƙin ciki, wasu mutane suna can sun haɗa mutane da zafi, kai kuma ƙwaƙwalwarka kullum zafi take akan damuwa da yanayin mutane. Suna nema sai sun kashe mutane a tsaye. Allah sauƙi.